Al'umman musulmi fa ba yaƙi suke yi da Yahudawa ba. Ga al'umman musulmi da nuna ƙiyayya da wariya da danniya wanda aƙidar Suhayuniya ta ƙunsa, to babu shakka wannan shi ne abin da addinin Musulunci yake yaƙi da shi, domin zalunci ne. Addinin Musulunci kuma addini ne na adalci. Inda za ka tambaya ka ce ka faɗi abu guda biyu wanda addinin Musulunci ya yi umarni da su, suka ƙunshi kuma dukkan addinin, to za a ce adalci da kyautatawa. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Addinin adalci ne, don haka bai yarda da zalunci ba. Wannan abin da yake faruwa zalunci ne. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaggauta ɗaukewa al'ummar musulmi wannan jarabawa mai girma, wannan mihna da al'umma ta sami kanta a ciki. Allah ya gaggauta kawo mana zaman lafiya, domin asali shine zaman lafiya, asali shine aminci. Addinin Musulunci baya son zubar shekar da jini, ko da jinin wane ne. Shi yasa ko kafirai Allah Subhanahu wa ta'ala zai ce wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah innahu huwas samiul alim. A da sun nemi zaman lafiya, dama su suka fara yakan. Udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Saboda haka dama su suka fara yakan har yasa aka ci a kare kai, domin addinin Musulunci, kamar yadda Shehu radiyallahu anhu yake gaya mana, da'ifun alilun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan la yuridu qital. لأن النبي الهاشمي الدهر ما غزا بلا صد عدوانا ورد ضلالا. Saboda haka addinin Musulunci in kaga ya ɗaga makami, to sai dai akan wanda ya yi i'tida'i akan addinin Musulunci. Fala saifa illa nahwa saifin qad i'tada. Ba wani wanda addinin Musulunci, Allah Subhanahu ta'ala cewa ma yayi qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu, wala ta'tadu, inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku yaƙi waɗanda suke yaƙan ku. Amma har a cikin wannan umarnin sai da aka yi kashedi daga itida'i. Don haka a ba mu da wata ƙadiyya ta sa'a a matsayinmu na al'ummar musulmi yanzu kamar ƙadiyyan amincin ɗan uwanmu a Falasɗin, ƙadiyyan zaman lafiya a wannan sashen na duniya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaggauta kawo mana zaman lafiya a wannan sashen da sauran sassa. Daga cikin kurakuranmu na karatu shine kallon wasu al'ummu abokan yaki. Addinin Musulunci bai koyar da wannan ba. Mantawa muke yi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarshen abin da ya bar duniya a ciki shine silken yaƙin nashi ma yana wajen Bayahudi. Ƙarshen abin da ya bar duniya shine silken yaƙin ma, abin da ake sawa a yaƙin, yana wajen Bayahudiya, an bashi jingina. Ai kaga ƙarshen zaman lafiya da Bayahudiya kenan. Saboda addinin Musulunci asalin shi zaman lafiya ne, bai hana zaman lafiya da ma'abocin kowane addini ba idan bai yi i'tida'i ga musulmai ba. A Wannan zai bayu zuwa ga muhimmancin zaman lafiya tsakanin al'ummar musulmi da junansu, domin kamar yadda Bahaushe yake cewa, sai bango ya tsage ƙadangare ke samun wurin shiga. To al'ummar musulmi, idan ka kalli waƙi'inmu tun da aka fara, tun da abin da ya faru a Afghanistan da Pakistan a bana ya faru, ban zauna wajen wani maulidi ba sai wannan abin ya zama shi yake ta sauko mun a cikin ƙwaƙwalwa. A al'ummar musulmi, ‘yan uwa musulmi suna taro suna murna da samuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a sami wani ɗan uwansu musulmi da mu ba za mu yi mashi salbin sifan musulunci ba. Musulmi ne saboda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu sifofi ya ba mu na musulmi. Mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah musulmi ne. Mutumin da man istaqbala qiblatana wa salla salatana wa akala dhabihatana fadhalika almuslim alladhi lahu dhimmatu llahi fala taghfiru llaha fi dhimmatihi wa dhimmatu llahi wa rasulihi fala taghfiru llaha fi dhimmatihi. Saboda haka yan uwa, a mu musulmi a wajenmu shine wannan. Wani lokacin ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da aka tambaye shi wane ne mu'mini, kawai yace duk wanda man sarratu hasanatuhu wa sa'atu sayyi'atu fa zalikumul mu'min, fa zalikumul mu'min. Saboda haka duk mutumin da ya shaida la ilaha illallah dan uwanka ne musulmi. To a ce dan uwansu musulmi ya kulla bom a jikinsa ya shiga ya shahadantar da adadi mai girma, ya jikkata adadi mai girma, to lallai akwai matsala a tsakaninmu. Kuma ɗan uwa, duk yadda kake ganin muhimmancin wani abu, to kuma baya ne akan al'ummar musulmi su dawo su duba me ya kai su suka iso wannan wajen, su gyara wannan matsalar. Da haka wajibinmu ne a matsayinmu na al'umma mu dawo mu bitan kanmu, mu daidaita tsakaninmu, mu haɗa zukatanmu inda muke da saɓani. Dama saɓani matsaloli ne na malamai, kuma dama ɗabi'a ce ta addini. Daga cikin rahmar Allah ga al'umma ya sanya ya zama akwai mabambantan fahimta. Kuma da a ce lokacin da za a iya bayani ne mai tsawo, da ƙila sai mu ce mu kalla da kyau mu ga tun a ɗabi'an halitta Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta al'ummun nahiyoyi daban-daban da ɗabi'u mabambanta na ƙabiliya na addini. In ka ɗauki mutanen jazira, jaziratul Arab, za ka samu mutane ne wanda suke kila suna da tsayawa akan zahirin abu. In ka ɗauki mutanen Farisa wa mawara a Faris, za ka sami mutane ne wanda suna da son kutsawa su binciko abin da ke bayan wannan zahirin. In ka ɗauki mutanen Afirka, za ka ga mutane ne wanda suna da wato, ai haƙuri, haƙiƙar muni, suna da son sha'awar da abubuwa wanda suke irin dai kamar me za a ce, wato abubuwa na birkitar da hankali, na birkitar da hankali. Duk abin da dai zai zama ya birkitar da hankali, ya saba da ɗabi'a, to kila ɗabi'an mutanen Afirka suna da son wannan. To kowa in zai karɓi saƙo, to kar ka mance zai karɓi wannan saƙon ne yana da wata ɗabi'a. Wannan ɗabi'an kuma za ta yi tasiri a cikin wannan yadda zai karɓi wannan saƙon. Saboda haka wannan ɗabi'a ne Allah subhanahu wata'ala ya sa a cikin al'umma, kuma rahama ce ta Allah ya halicce mu a haka.
Rahama ce ta Allah, kuma daga cikin rahamar nan ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana matuƙan malami ya bi ƙa'idojin ijtihadi. Idan ya yi ijtihadi, da yawa sukan ce a cikin furu'a, amma ba gaskiya ba ne. Shi kan shi cewa usul da furu' matsaloli ne wanda suke ba wai an gama sallama masu ne irin yanke ba, kaza dole asali ne, kaza dole far'i ne ba. In ba haka ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun yi saɓani a tsakaninsu a cikin abubuwan da za a saka su cikin abin da yanzu muke kiransu cikin usul. Amma wannan duka yana nan a cikin babin wanda ya yi ijtihadi ya dace yana da lada biyu, wanda ya yi ijtihadi ya kuskure yana da lada ɗaya. To mu mu'amala da junanmu akan wannan asas. Kai malam ɗan ɗariƙa, maimakon kai hukunci akan niyyan wancan ɗan izala, ka ce ba Allah ya nufa ba, munafiki ne, ga niyyarsa, ka bar hukunci akan niyya wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ka karɓi zahirin fahimtansa, ka ƙaddara masa iya ƙoƙarinsa kenan, ya yi ijtihadi ne, ya yi kuskure. Kai malam ustazu ɗan izala, maimakon ka riƙa hukunci, domin wannan zahirar gaskiya kowace al'umma suna da, wato kowace jama'a cikin al'umma suna da abin da za a ce wannan sun fi shahara da shi. To wannan zahirar ta fi cutar su ɗaya ɓarayin, wato hukunci akan niyoyin mutane, hukunci akan niyoyin mutane, ƙoƙarin cewa ga abin da yake nufi ko ga abin da ya sa ya yi. Don haka ka kalli maganar mutum ka ɗaura mata wata ma'ana wacce maganar ba za ta ɗauka ba, aikinsa baya nuni da wannan ma'anan yake nufi, rayuwarsa ba ta nuni da wannan ma'anan yake nufi, kai masa hukunci gwargwadon wannan ilzamin da kai masa, ka fitar da shi daga da'irar musulunci, wa iyazu billah, wal iyazu billah. Wanda yake a ƙa'ida, kamar yadda muka sani, malamai sun saba faɗa mana, da ka fitar da musulmi ɗaya da shubha daga cikin da'irar musulunci, gara ka shigo da kafirai 1000 cikin musulunci da shubha da kuskure. Wato da kai kuskuren fitar da musulmi ɗaya daga da'irar musulunci, gara mutum ya kuskuren shigo da waɗanda ba musulmai ba 1000 zuwa da'irar musulunci. Saboda haka, don Allah mu shagala, mu yi ƙoƙari. Kuma sannan ‘yan uwa, mu tuna, mu tuna, duk wanda Allah ya ba ilimi ƙari akan ilimin ɗayan, to wajibinsa ne ya yi haƙuri da jahilcin ɗayan. So idan kana ganin Allah ya baka ilimi ƙari akan ilimin da Allah ya ba wancan, to ya kamata ka yi haƙuri da gajiyawansa, ka yi haƙuri da rashin saninsa, ka riƙe shi, ka rungume shi. Magabata sun yi saɓani manya-manya wanda ba za mu iya shiga ciki mai ta tafsir ba, zahiran jifa da kalmomi masu girma a tsakanin juna sun fara tun daga zamani mai tsawo, amma malamai suna da yadda suke mu'amala da irin waɗannan kalmomin, tun daga masu faɗa ɗin har zuwa masu karɓa daga wajensu, suna da yadda suke mu'amala da shi. To yanzu zamani ya sami, shi yasa baka taɓa jin an ɗaga takobi ana yaƙi ba. Duk yanda al-Imam al-Baihaqi ko al-Imam ad-Daraqutni zai kira karramiya ko mujassima kafirai, ya jero hujjoji ɗaruruwa na tabbatar da kafircinsu, ko allura ba zai yadda a soka masu. Haka duk yadda Ibn Taymiyyah zai cewa Asha'ira, to kuma kaga in ya ce wa Asha'ira fa, ya ce wa 95 bisa ɗarin malaman musulunci ne ba. Na san kun san wannan. In aka ce wa, aka jingina wa Asha'ira kafirci ko Maturidiyya kafirci, an jingina wa 95 bisa ɗarin malaman musulunci ne a tarihi. Ba ka buƙatar lissafo wane da wane da wane.
To duk yanda zai faɗi maganganu a kansu ya ce hum akfaru min al-yahudi wan nasara, hum kaza, hum kaza, shi ma da za a tambaye shi a ce da al-Imamu Nawawi kake yi ko da al-Imamu Qurtubi kake yi, shi ma zai ce astaghfirullah al-azim, shi ma zai yi istighfari. Ko da al-Imamu Ghazali kake yi, ko da malamin sa al-Juwayni kake yi, ko da al-Imamu Baihaqi kake yi, ko da al-Imamu Daraqutni kake yi, ko da waɗannan a'imman wanda suka gabace shi da wanda suka zo zamani ɗaya da shi, shi ma da za a ce masa haka zai yi istighfari. Saboda haka duk yadda suka yi wannan jefe-jefen ba ma'auni ba ne ka je ka ɗauko littafan magabata saboda yadda suka baza irin waɗannan, ka ɗauki littafin sunna na Abdullahi shi kenan ka gina hukunce-hukunce ba tare da sanin ya malamai suke mu'amala da waɗannan lafuzan ba. Domin wannan ƙofar, Allah ya ƙara wa Maulana Shaikhul Islam Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu wa arda, Allah ya ƙara masa yarda, yau shekara 40 da wajen uku ko huɗu da ya wallafa littafinsa wanda asalinta makala ce, التكفير أخطر بدعة تهدد الوحدة ko وحدة المسلمين ko الأمن والسلام أو كما قال. Littafin da ya fi shahara da sunan at-takfir, cewa babu wata bid'a mai hatsari a cikin al'ummar musulmi kamar bid'an kafirta musulmi, wanda kuma take haddada mustaqbal na al'ummar musulmi. To gashi mun gani kuma a aikace abin da muke gani yanzu, yanda at-takfir din, watan kafirta, kiran musulmi da sunan kafiri, ga inda ya kai mu, ya jaza ma wasu ɗaukan bom su sa a jikinsu su kai hari ga ɗan uwansu musulmi wanda suke ganin sun saba da su a cikin fahimta, saboda a ganin sun fita daga da'irar musulunci, wanda ke ko da an fita daga da'irar musulunci, ko da ma alfardu jadal, ba abin da shari'a ta yi hukunci a yi ga wanda ya fita daga musuluncin ba ma kenan. Saboda yan uwa, gaskiya wajibinmu ne mu dawo hayyacinmu. Abin da yake faruwa a ƙasarmu ko abin da muke ji yanzu a wancan ƙasashen yana faruwa ba mai nisa ba ne daga ƙasar mu ma. Kuma ma kamar yadda muka fara magana, abin da ya shafi musulmi a ko'ina ya shafi musulmi ko'ina. Don haka al-muslimu lil muslimi kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Saboda haka a wajibinmu ne mu tashi tsaye mu ga mun gyara abin da yake faruwa a tsakaninmu da 'yan uwanmu musulmi a da'irar musulunci na saɓani da jefe-jefe da ƙazaman kalmomi da jefe-jefe da kalmomin da in suka sauka a da'irar amawa, to abin da zai biyo bayan su shine ɗaukar bindiga da barandami. Allah ya kare. Abu na biyu wanda ya haifar da samun kanmu a wannan yanayin shine al'ummar musulmi, amma ba zan tsawaita magana a kan wannan ba. Mun zama musulmai da suna, mun zama musulmai da suna, mun yi watsi da sifofin musulmi, sifofin musulmi mun yi watsi da su. Da aka yi uwa, wajibinmu ne mu dawo hayyacinmu, mu ɗauki waɗannan sifofin. Yanzu ka zo ƙasarmu, idan aka ce maka kana da aiki za a yi maka, da shekara 30 kawai da suka wuce a ƙasar nan, idan aka ce Igbo made, ana nufin alama ne na ha'inci, alama ne na ha'inci, wata alama ne na abu mara kyau. To yanzu in aka ce ga abu na Igbo, ga abu na musulmi ɗan arewa, har sauri kake yi ka ɗauki na Igbo ɗin. Idan aka ce ga ma'aikaci musulmi ɗan arewa, Ga ma'aikaci yanzu, in ka ga manyan mu shugabanni yadda suke ɗaukan ma'aikata, ba ba su son ɗaukan ‘yan uwansu musulmi ba ne, ba ba su son ɗaukan ɗan arewa ba ne, amma me yake faruwa? Mun zama koma baya. Kada mu ɗauki wannan maganar ba maganar wajen maulidi ba ne, ba mu da wajen da za mu yi idan ba mu yi a wajen maulidi. Kuma ina son mu fahimci wani abu. Addinin Musulunci addini ne. An tambayi ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka ce, "Manzon ku ya koya muku komai?" Ya ce, "Wallahi ya koya mana komai, har yanda za mu share bayan gida, da yadda za mu tsuguna wajen yi, da yadda za mu share, ya koya mana." Ma'ana, addinin Musulunci addini ne da bai raba duniya da lahira ba, addini ne da bai raba lamarin duniyarmu da lamarin addininmu ba. Mutane ne dai zamani ya zo a hankali suka sami kansu. Don haka matsalan kyautata aiki ɗin nan, muna ganin cewa a imaninmu ya kamata ya zama wani shi'ar, ya kamata ya zama wani theme, wani al-mawdu'ur ra'is da za mu ci gaba da tattaunawa a bigirorin tarurrukanmu, mu duba mu ga ya addinin Musulunci ya koyar da kyautata aiki. Wato na ce kyautata aiki, ina nufin perfection, perfection, al-itqan, ka yi abu da kyau, tuke ka ƙure ƙoƙarinka wajen kyautatawa idan za ka aiki. Ɗan uwa, duka mu mun san hadisin Shaddad ibn Aus, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa idan ɗayan ku zai yanka, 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 idan ɗayan ku zai yanka, ya wasa wuƙansa, ya hutar da abin kashewansa, ya kyautata kisa ba za a yi. Idan qatala ahadukum falyuhsin alqitlata. Kisa fa zai yi, amma ana maganan ya kyautata kisa, ina ga wajen rayawa, ina ga wajen rayawa? Idan dai addini zai koya maka kyautatawa a kisa, watan kashe, yanka abin dabba ake nufi, abin da za a yanka a ci, dabba. Idan addini zai koya maka kyautatawa ga dabbar da za a yanka, hadisin Muslim, to ina ga abin da ake rayawa? Ina ga ɗan da ka haifa, tarbiyyar da za ka bashi? Ina ga makwabcinka, abokin zamanka? Ina ga kwastoman ka mai neman? Wata rana wani ya zo zai mun wani aiki, sai na ce masa, "Amma ka yi da kyau." Sai ce mun, "Ni ɗan Benin, ba ɗan Najeriya ba ne." Da ya faɗi abubuwan da zai kawo, na ce, "To, amma ka tabbatar ka siyo kuma ka yi da kyau." Ya ce, "Ni ɗan Benin." Kalmar ta tsaya mun a zuciya. Wato mujarradin cewa ni ɗan Benin ne yana nufin ni ne gaskiya ne, ni ne amana ne. Ɗan Najeriya shine ake alkawari da shi zai sa abu kaza da kaza, idan zai aiki ya saba, kuma ba musulmi ba ne wannan mutumin da yake wannan magana. Sura uwa, ya wajaba, ya wajaba, ba zai zama koma baya a taron maulidi ba. Idan muka ga fara ganin tarukan maulidi, muna shirya taro ga 'yan kasuwa masu wani sana'a na musamman, muna kiran wani masani yana koya masu yadda za su kyautata wannan aikin nasu, su kyautata shi, a kyautata. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwa, kabari, kabari, za a zo wa kabari, ana rufe mamaci, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma mutane su riƙa kyautatawa, su riƙa gyarawa, suna gyarawa. Mai riwayan hadisin Asim ibn Kulayb, ko ina zato daga mahaifinsa yake cewa, mahaifinsa yake cewa har sai muka zaci sunna ne. Nan ma karatu ne, amma ba shi muke yi ba. Har sai muka zaci sunna ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake umarni da abu, sahabbai suka ce sai muka zaci sunna ne. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya umarni da abu ba sunna ba ne ko? Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya umarni da abu ba sunna ba ne.
Malamai ma suka tafi akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya yin abu ma malamai su ce makruhi. Makruhi sosai, wannan ba fa wai maganar ɗaiɗaiku ba ne, kusan ijma'i ne na malamai. Su ce ya yi ne don ya nuna ya haffafa ya sauke abin a cikin matakan karhanci zuwa mustawan ibaha, kamar albaulu wa shurbu qa'iman, ko su ce ya yi ne don ya sauko maka da abin a cikin matakan karhanci, ko kuma ya yi abu ma su ce gaba ɗaya ijma'an da za a yi ba, kamar kashe mashayin giya. To ba mahallin da muke magana ba ne kenan, muna magana a babin kyautatawa. Sahabbai suka ce har muka zaci sunna ce, ashe tun zamanin su sun riga sun san akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi qada'an, akwai abin da yakan yi imamatan, akwai abin da yakan yi fitiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a'a, ba na yi muku umarni ne don wannan abin zai amfane shi ba mamacin, ba wai wannan gyaran kabarin da kuke yi yana da wani amfani da zai yi wa mutumin da yake cikin kabari ba ne, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala yana son ɗayan ku idan ya yi aiki ya kyautata aiki. Hadisin Bayhaqi a Shu'abul Iman ina zato. Sai haka ashe ɗan uwa, kyautata aiki sashin addini. Idan har muka sami kanmu, ina maganin wannan kyautata aikin, ina tuna wani littafi wanda yake magana akan su Yahudawan nan, wanda yake sunan shi da Larabci Az-Zahirar Yahudiyya, da Turanci da Jewish Phenomenon. Wato yaya Yahudawa suka yi wayan gari suka yi suka mallake duniya, ko aiki suka yi tukuru suka kyautata aiki suka sami kansu a inda suka sami kansu. To wallahi aiki suka yi tukuru a lokacin da mu al'umman musulmi muna can muna jayayya a ina Allah yake, muna can muna jayayya, kila jayayyan da har take kai ga ɗaukar makami akan jalsatul istiraha da ijnu da sauran waɗannan abubuwan. Ban ce su koma baya ne ko ba su da muhimmanci ba, amma akwai jayayyen da Allah subhanahu wataala bai ɗaura maka ba. Baya cikin abin da ake neman ka da shi don samun karɓuwa gobe wajen Allah subhanahu wataala. Da haka yi uwa, addinin musuluncin nan akwai sunnoni na addini, akwai sunnoni na kawai. Sunnoni na kawai ɗin nan ba su tausayin wanda bai masu biyayya, kuma ƙa'idoji ne haka suke tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halitta. Don haka don Allah mu tashi mu gyara wannan mawazin ɗin, mu canza wannan ƙa'idojin. Ɗan uwa musulmi, balle kuma daɗin daɗawa ɗan ɗariƙa. Ita fa ɗariƙan nan mazharin ihsanin nan ne. Wai a ƙa'ida ihsan ɗin nan shi ne ɗariƙa a ƙa'ida, kuma shi ne itqan ɗin nan da muke magana. Da al-ihsan da al-itqan mutaradifan ne. Mutaradifan wato kalmomi ne da suna canjin juna, suna zuwa wajen kowannen su yana zuwa. Shi yasa waɗancan hadisan da muka karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba fanni cikin ma ya ce ba fanni yuhsin al-qitlata. Da saboda haka yan uwa, ina muke a cikin maratibul ihsan? Abu na ƙarshe da nake so in ja hankalinmu a kai, a ɗan uwa ɗan ɗariƙa, shi ne kada mu riƙa tunanin kyan niyya shi kaɗai zai cece mu cikin kowane aiki. Ina fatan mun fahimta. Kada mu riƙa tunanin kyan niyya. Niyya babu kokonto ita ce rabin addini.
Ita ce rabin addini, rabin da in ma ta ɓaci kuma sauran addinin, sauran aikin ya ɓaci. Amma ita kaɗai ba ta ishi mutum. Dole tare da kyan niyya mu kyautata bibiya. Lallai, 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 idan duk wanda bai san cewan sufaye suna da kyautata niyya ba, to bai san su ba. Duk wanda bai san 'yan ɗariƙa suna da niyoyi masu kyau ba, to bai san su ba, domin su gaba ɗaya rayuwarsu a cikin tsaftace wannan niyyar, a cikin tsaftace wannan zuciyar ne gaba ɗaya rayuwarsu. Kuma wannan shine asali. Allah subhanahu wataala da ya ce yana son masu tsarkaka, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Kana so ka ce sahabbai ba su tabbata wannan ayan ba? Da mu da su waye kwalliya? Da mu da su waye kwalliya? Waye tsaftace wajen sallah na zahiri? Waye tsaftace riga? Waye fi wanka? Ai tsaftar zahiri gaba ɗaya mun fi su. Saboda su da aka ce yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina, gaba ɗaya sun tafi zuciya ne, suka fahimci abin da ake nema a tsarkake nan zuciya ce. Saboda sai suka shagala da tsaftace zuciya har zahirinsu ya zama wato koma baya idan ka kwatanta su da mu misali, ko da wanda suka zo a bayansu. Amma abin da suka fahimci tsaftace tsarki da tsarkakewa shine zukata. Amma kuma wannan ba yana nufin da aka ce alola tsarki ne, da suka zo yin alola sai ce to shikenan, hutun da za mu tsarkake zukatanmu a wajen alola, ba ruwanmu da wannan alolan na ruwa na zahiri. A'a, sai sun kyautata shi har ma sun, saboda manzon Allah malaminsu ya koya masu lum'a kaɗai ta zahiri. Kaga tsaftace zahiri ne wannan, amma lum'a kaɗai ana tsoratarwa da wuta da shi. Lum'a kaɗai na zahiri. Wannan wajen, wannan karatu yana buƙatan malamai su Dr. Shehu Mai Jama'a da su Maulaya Gwani a da su Shek su dan dama da na ga kujeru irin wannan sai na ɗauka za a yi zama ne irin na kaman irin kaman panel ne ko ne ake cewa, irin wannan ya dan sa baki, wannan ya sa baki, sai na ji daɗi. Irin in na yi minti 1 zan miƙa wa malam, sai ta kewayo bayan minti 10. Ashe jawabi ne mai tsawo. To nan wajen, yaya addinin musuluncin da tsaftan batini shine asali a cikinsa, amma kuma ake tsoratar da mutane da wuta, wailun lil aqabi minan nari, a bar lum'a lum'a kadai ta zahiri? To balle mutum ya ce ai shi ibada kaza ma ba sai yayi ba, ibada kaza ba sai yayi ba, saboda zuciyarsa yana tare da Allah, jam'iyyarsa tana cikin shuruɗu. Ina jin daɗin maganar Ibnu Arabi al-Hatimi, ya ce idan kana zaune, in zai yiwu ka je ka zauna a kursiyun Allah, kana zaune kuna munajati a maqalu sidqin inda malikin muqtadir, in ka ji kiran sallah ka ce Allah ina zuwa, ka ce Allah ka yi kira ina zuwa, zan je in sallah in dawo. Sura ka uwa, nan wajen waje ne muhimmi ƙwarai da gaske da muke buƙatar mu kyautata fahimtar shi. Wannan niyoyin namu, cewa niyyar mu tana da kyau, mu niyyar mu Allah muka nufa, mu batinin mu mun tsarkake shi, baya wadatarwa daga tabbatar da ka tsaftace zahiri. Kuma ka zama waqafun inda amrillahi subhanahu wa ta'ala. In Allah ya yi umarni, ka tsaya wajen da ya umarni. In Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani, inda hududihi, inda awamirihi wa nawahihi. In ya yi hani, ka yi iya ƙoƙari cikin gujewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana.
Wajen maulidi ya bambanta da wajen biki, don dama wajen biki ba wajen abin da ya dace ba. Tun daga mu'amalar mu da juna, jinsosi mabambanta, zuwa shigan mu, tufafin mu, zuwa dukkan mazaran mu, mu tabbatar fa mun tsaya iya tsayawa wajen abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni, ko kan niyyar mu, wanda shine asali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Walana walana.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.